Mai sharhi kan harkokin siyasa a Jamhuriyar Nijar, wato Mamman Sani Rufa'i, domin jin koya suke kallon wannan mataki na ECOWAS ɗin.
To, da farko abin da ake ce akan wannan matakai da ƙungiyar ɗauka akan ƙasar Mali, ana iya an jima ba a samu ba tsauraran matakai akan wata ƙasa a cikin mambobinta. Na ga tun lokacin da aka yi ƙungiyar ECOMOG da kuma lokacin da aka samu matsala a ƙasar Gini Bisau, ba a samu wani ƙalubale wanda ECOWAS ta samu kamar wannan na ƙasar Mali. Ana iya cewa matakai ne masu tsauri, amma aka leƙa ga ƙalubalen da ita ECOWAS take fuskanta na mutuncinta, ana iya cewa ba matakai ba ne wanda suka zo da abin mamaki. Domin ita ECOWAS kin in har ta bari a irin wannan abin ya tafi a ƙasar Mali, wato na soja da suka ce za su yi shekara 5, zai buɗe hanya ga wasu ƙasashe wanda a yanzu haka suna kan hanya kamar ƙasar Guinea Conakry, wanda nan ma kasan soja ne suka amshi iko. Don ana iya fahimta wannan matakan na ECOWAS akan ita na tsirar da mutuncinta ko kuma na tsirar da matsayinta ma akan ƙungiya.
Wane tasiri kake jin waɗannan takunkumai za su yi akan ƙasar ta Mali?
To, tasiri da wannan matakai za su ɗauka, inda a ce a da ne zamanin da aka saba ma'amala ta ƙasashe al'adancin da muka sani, tasirin zai ma Mali zahi, zai mata raɗaɗi mai zahi. Sabida in aka ce asusun ƙasa gaba ɗaya na ajiyarta za a tsida shi, in aka ce za a hana zarga da makwabtanta kamar su Niger, kamar su Burkina Faso, kamar su Senegal da su Cote d'Ivoire, wanda ƙasashe ne wanda kai tsaye Mali ta dogara a kansu. In ba kuma ba, ƙasar Mali ƙasa ce wanda ba ta da iyaka da teku, ta dogara ne da zirga-zirgar ta ƙasashe. Don kaga abin zai mata matakar raɗaɗi. Amma kamar da na ce muku, muna cikin wani yanayi ne wanda ma'amala ta ƙasa da ƙasa ta sauya fasali tun zaman da wasu sabbin ƙasashe suka shigo ciki. Wannan sabbin ƙasashen ku su ne an sani, su Rasha, su Turkiya, su China. Kuma a baya bayan nan an ga kamar ƙasar Mali ta nemi ta shirya ma wannan ƙalubalen ta hanyar neman haɗa hulɗarta da ƙasar Algeria. Kenan ana iya cewa duk da yake a takarda abin zai ma ƙasar Mali raɗaɗi je ma wannan abin, amma ta gehe in ka leƙa ga sabon mu'amala da aka sake ta ƙasashe, ƙasashe diya sun samu hanyar jure ma takunkumi ta hanyar mu'amala da wasu ƙasashe.
Wasu na tunanin ko wannan mataki zai iya ta'azzara halin tsaro da Mali take ciki. Kai yaya kake ganin abin?
Batun tsaro shine babban ayat tambayar da mutane za su yi a gaban nan. Shin a ƙasar da dama a yanzu kusan biyu bisa ukunta a hannun wasu mayaƙa yake, ko a hannun 'yan tawaye ko a hannun 'yan jihadi, wasu ta suke ba wani abu zai ba. Dama ƙasar Mali ta zamanto ƙasa ce wanda kusan a ɗaiɗaice take a yanzu. Kuma wasu suna ga me yawa ECOWAS kin tunda ta ce akwai batun da raya wannan runduna ta soji ta ECOWAS, ta ECO wanda ake cewa ECOMOG. Wataƙila ECOMOG in ta shiga cikin harkokin rikicin yana iya akasari yawanci ƙasashen ECOWAS kin ko wanda suke ba da runduna a ECOMOG kin su ma suna hawa mata kansu, su ne musamman ƙasar Najeriya wanda a da ita kaɗai take iya zuwa ta warware rikici a wata ƙasa.